Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a Jamus sun yi bayani akan yadda aka kai hari a kasuwar Kirsimeti inda mutane 10 suka mutu. A Najeriya kuwa, rundunar 'yan sandan ƙasar ce ta yi ƙarin bayani a game da mutuwar mutane 10 a wajen karɓar tallafin kayan abinci.
Kowane shekara sukan raba kayan abinci. A garin raba kayan abincin nan ne wa'yansu suka hau kan wa'yansu, aka samu wannan ɗan hatsari, wa'yansu sun mutu, wa'yansu kuma suna nan a asibiti, har da yara ma.
To a Mali kuwa, ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ne suka kashe mutane 20 a tsakiyar ƙasar. To muna kuma ɗauke da filin amsoshin takardunku, amma sai bayan na karanto cikakkun labaran duniya. 'Yan sanda a Jamus sun ce mutumin da ake zargin ya kai hari a kasuwar Kirsimeti a Magdeburg ya kashe, wato ya shiga kasuwar ne ta hanyar kota kwana da aka yi tanadi domin tserewa daga cikin kasuwar a lokacin hatsari. 'Yan sandan sun ce sun musanta raɗe-raɗin cewa babu cikakken tanadin tsaro a cikin kasuwar. Mutane akalla biyar aka kashe yayin da wasu fiye da 200 suka samu rauni a harin. Mai gabatar da ƙara ya ce suna da yaƙinin cewa maharin ya kai harin ne shi kaɗai.
Gegenwärtiger Stand des Tatvorwurfes.
He's currently accused of five murders so far.
Ya ce yanzu dai muna zargin sa da kisan mutane biyar, tunda kawo yanzu su kaɗai aka tabbatar sun mutu. 'Yan sanda a Najeriya sun kaddamar da bincike akan wasu turmutsitsi biyu da aka samu a wajen rabon kayan abinci a yau Asabar. Rahotanni daga kafofin yada labaran ƙasar sun ce akalla mutane 20 suka mutu a garin Okija na jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar wajen wani rabon kayan abinci da a matsayin tallafi ga jama'a.
Authorities in Abuja, Nigeria's capital, say at least 10 people, including four.
Wakiliyar BBC ta ce hukumomi a Abuja, babban birnin Najeriya kuwa, sun ce mutane akalla 10, ciki har da ƙananan yara huɗu, suka mutu a wata cocin Katolika da ke birnin yayin da ake rabon kayan abincin. A ranar Laraba ma wasu ƙananan yara 35 sun mutu a wani turmutsitsi da aka samu a wajen rabon kayan abinci a birnin Badin da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar. 'Yan sanda a Najeriya sun ce suna bincike akan lamarin, kuma sun umarci duk wanda yake da niyyar irin wannan rabon kayan abinci ya tabbata ya fara sanar da hukuma kafin fara shi. Rahotanni daga tsakiyar Mali sun ce masu ikirarin jihadi sun kai hari a wasu ƙauyuka inda suka kashe mutane 20. Mali ta shafe shekaru tana ƙoƙarin kawar da ayyukan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta koma neman tallafin Rasha wajen yaƙi da mayaƙan, kuma ta tilastawa dakarun Faransa barin ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron yana wata ziyara a Habasha inda zai gana da Firaministan ƙasar Abiy Ahmed. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani mummunan hatsarin mota a Brazil ya kashe mutane fiye da 30. Lamarin ya faru ne a cikin dare a kudu maso gabashin ƙasar lokacin da tayar motar ta fashe, wato motar ƙirar bus ta fashe ta kuma ci karo da wata motar. Shaidu sun ce motar ta tsallaka daga hannun da take tafiya zuwa ɗayan hannun inda ta yi karo da tirela ɗauke da duwatsu, sannan kuma ta kama da wuta. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta yi watsi da kalaman da wani babban jami'in tsaron Amurka ya yi cewa shirin kammala, wato makamai, shirin samar da makamanta masu linzami ka iya zama barazana ga Amurka.
Wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta ce tana gudanar da shirin nata ne domin kare kanta daga barazanar ƙasashe da ke makwabtaka da ita. A baya-bayan nan ne dai mataimakin mai baiwa shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro ya yi ikirarin cewa kera makamai masu cin dogon zango da Pakistan ke yi ka iya zama barazana ga Amurkar. A ranar Laraba ne Amurka ta bayyana kakaba takunkumi akan wasu kamfanonin Pakistan huɗu da kuma wasu ƙungiyoyi da ke taimakawa a wajen shirin nata na samar da makamai masu linzami masu cin dogon zango. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahoton da shirin ke ɗauke da shi. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, a Najeriya mutane akalla 10 suka mutu kuma wasu takwas suka samu raunuka, ciki har da ƙananan yara, a wani turmutsitsi da ya auku a wajen rabon kayan abinci a cocin ɗariƙar Katolika da ke yankin Maitama a birnin Abuja, babban birnin ƙasar. SP Josephine Adeh, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a birnin na Abuja, ta ce an ajiye gawarwakin mutanen da suka rasu a mutuware, yayin da waɗanda suka samu raunuka kuma aka kai su asibiti inda suke karɓar magani, kamar da yadda za a ji a hirarsu da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wanda suka ji ciwo suna asibiti, sannan kuma gawaki guda 10, mutane 10 suna nan a mortuary.
To me haddasa wannan al'amari?
Wayansu coci, Catholic Church, kowane shekara sukan raban kayan abinci. To wannan karan sun tara kayan abinci za su raba ma mutane talakawa, amma ba su gaya ma 'yan sanda ba. To mutane dai sun fita, wannan karan ya yi yawa, ya fi yadda suka saba samun mutane. To a garin raba kayan abincin nan ne wa'yansu suka hau kan wa'yansu, aka samu wannan ɗan hatsari, wa'yansu sun mutu, wa'yansu kuma suna nan a asibiti har da yara ma.
Kamar mutum nawa ne suka samu raunuka?
Mutum takwas. A cikin mutum takwas ɗin nan akwai yara guda biyu. Mutane 10 suka rasa rayukansu.
Ya zuwa yanzu kun gano abin da ya haddasa wannan turmutsitsi har mutane suka lahanta kuma wasu suka rasa rayukansu?
Garin raba abincin nan jama'a suka yi yawa, shi yasa aka zo aka samu wannan matsalan turmutsitsin mutane a wurin nan. To abin da ya ƙara kai wannan gaba, muna kan bincike mu gane mene ya faru, wani ne ya fara ture wani ko mene ya faru. Muna kan bincike, bincike ne za ta gaya mana wannan.
To akwai wani tanadi da kuka yi don magance sake aukuwar irin wannan al'amari?
Muna nan muna kara bayyana ma jama'a cewa in za a yi irin wannan taron a dinga sanar ma 'yan sanda, dan yakan taimaka 'yan sanda mun san irin in an tara jama'a haka abin da zai biyo bayan shi. In an sanar mana za mu iya san matakin da za mu ɗauka, kuma za mu yi deployment a wurin mu ƙarin 'yan sanda domin mu directing na mutane yadda za a biya da raba wannan abubuwan da mun kaɗa samu irin wannan matsala nan ya faru. Kuma in baka sanar ma 'yan sanda ba, duk abin da ya biyo bayan shi za mu riƙe ka.
SP Josephine Adeh kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a birnin tarayyar Najeriya Abuja, a hirarta da Abdulsalam Ibrahim Ahmed. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barka da warhaka. A wannan mako, Abdou Halilu ne zai gabatar muku da filin amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC. Kai tsaye tambayar mu ta farko ta fito ne daga Sanusi Maɗattai da ke jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. Da fata na faɗi daidai, wanda ya nemi a bashi tarihin Alhaji Jori Kulbali, tsohon ma'aikacin sashen Hausa na BBC.
London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma mita 19 ko kuma ta wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu rare, Alhaji Jor Kulibali ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato 2 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana.
Akan ce waƙa ga baki mai ita ta fi daɗi. Na tuntubi Alhaji Jori Kulbali, ga kuma abin da ya shaida mini game da takaitaccen tarihin shi.
An haife ni a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar shekara 1964. A lokacin mahaifina ma'aikacin gwamnati ne. A lokacin da nake da wata 1 da haihuwa aka canza mishi wurin aiki, aka maida shi garin Gegime na jihar Diffa. To a can ne kuma na fara makarantar firamare a 1971. Na ci gaba a Murya da Zandar da Magarya, sannan na kammala a Tanut na jihar Damagaram. To a nan Tanut ɗin ne kuma na fara makarantar sakandare wato CAJ, sannan na ci gaba a Tasawa inda muka koma da zama na dindindin 1980. Mahaifina asalin shi wajen baban shi na ƙasar Mali ne, wajen mahaifiyarsa kuma na nan Tasawa ne. Akwai wani gari ana ce mishi Matsashi da kuma garin Mai Cibi, duka ina da dangi a can yanzu haka. Mahaifiyata kuma ita 'yar asalin Tanut ce na nan jihar Damagaram. To a Tasawa na kammala karatun sakandare a 1983. Daga nan kuma sai na je Maradi inda na fara lise wato senior secondary school kenan. Sannan sai na kammala lise ɗin a Zandar, a nan lise Ahmadu Kuran Daga a shekarar 1986. Sai na tafi Yamai, jami'ar Abdou Moumouni Dioffo, a can na shekara guda. Bayan nan kuma sai na tafi Czechoslovakia inda a can ne na yi karatun injiniya mai haƙo ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa.
Masu sauraro za su ji injiniya haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ya shahara wajen aikin jarida.
To abin da ya faru shine tun ina ƙarami a gaskiya ina sha'awar aikin jarida. Lokacin mahaifina yana sauraron labarai a rediyo, sai in zo kusa da shi in zauna muna saurare tare. To ka ji abin da ya sa mun sha'awar aikin jarida. Kuma bayan da na kammala karatu Czechoslovakia, na dawo gida Nijar a 1994. Na yi wajen wata 3 ina neman aiki, to ban samu aiki ba. To daga nan sai na baro Nijar na taho London, inda na yi ɗan karatu na ƙarfafa turanci na na Ingilishi, kuma na yi aikin karatun kwamfuta. A 1998 na samu labarin cewa BBC tana neman ma'aikata waɗanda za su riƙa taimakawa wajen fassara rahotanni kuma su gabatar da su. Sai na nema kuma Allah cikin ikonsa sai na samu. Daga nan ne sai na fara aiki a sashen Hausa na BBC a ranar 1 ga watan Maris na 1998. A kwana a tashi na kai matsayin mai tsara shirye-shirye, sannan na zama babban mai tsara shirye-shirye, har ma na riƙe shugabancin sashen Hausa na BBC na riƙo na shekara ɗaya. Da farko dai a rediyo na fara aiki kamar yadda watakila masu saurare suka sani, har zuwa shekara ta 2014 lokacin da aka ƙirƙiro sashen talabijin na Hausa na BBC. To sai na koma sashen talabijin har zuwa dai shekara ta 2023 wato bara, lokacin da aka rufe sashen kuma aka maida shirye-shiryen rediyo zuwa Abuja. Alhamdulillah shekara 25 kenan cicif ina aiki a sashen Hausa na BBC.
Ko yanzu ina Alhaji Jori Kulbali yake?
Ina aiki a nan London a wani katafaren shago wanda ake kira John Lewis and Partners. Zu na yi shekara guda sashen hulɗa da jama'a.
Ko wace shawara Alhaji Jori Kulbali zai ba masu shawar shiga aikin jarida?
Shawarar da zan ba masu son aikin jarida musamman matasa shine cewa aikin jarida aiki ne wanda yake cike da ƙalubale daban-daban. To idan kana so ka yi aikin cikin sauƙi kuma ka ji daɗin aikinka, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko shine ka yi gaskiya a aikinka, ka yi aikinka tsakani da Allah, ka hudda kwaɗayi daga cikin aikinka da son zuciya. Na biyu kuma sai ka sa ƙwazo da himma, kada ka zama rago. Na uku kuma ka yi haƙuri da abokan aiki, haƙuri da masu saurare da sauran jama'a. To idan ka yi waɗannan abubuwa uku, insha Allahu za ka ji daɗin aikinka, aikinka zai zo cikin sauƙi kuma za ka ƙare lafiya.
Ko ina maganar iyali kuma?
Ina da mata guda da 'ya'ya bakwai, maza biyar da 'yan mata biyu, duka kuma suna nan tare da ni a nan London.
Sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Sa'idu Abdullahi Damaturu, jihar Yoban, Najeriya, da yake son a bashi tarihin masarautar Borno, inda yake son san ko a wani ƙarni ne aka kafa wannan masarauta. Abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed na ɗauke da daman tambayar ka da kuma ta tsinke a kan kaba a gaban Farfesa Khalifa Ali Dukkuwa, manazarci kan harsunan duniya da kuma siyasa ta ƙasa da ƙasa a jami'ar Maiduguri.
Bisa ga tarihin da aka yi a rubuce dai ba za a ce ga lokacin ba, sai lokacin da Turawa suka rubuta da sauran magabata suka ce karni na bakwai ne, amma alhali bisa tarihin da aka yi tun suna nan da tauhidinsu kafin ma daular ta kafu a Madina, wato tun da aka fara tun lokacin Annabi Musa alaihi salam. Yanzu haka barbarci ma'anar makanuri lokacin da ya zo gana shi daban wanda za a iya 97% duk larabci ne barbarci ɗin nan. Saboda haka barbarci da kansa lahaja ce ta larabci.
To kenan a iya cewa masarautar ta samo asali tun daga tushen kafuwar ita kabilar Kanuri?
A zamanin su ne su kafu lokacin aka shigo da sunan su bari undun, daga bari bari din bari'un, ba mu ba maguzanci, ba mu babu wanda ba tauhidi ba ne, shine bari undun, bari bari ku bari ku bari ƙwallo bari undun nan daga bara'a.
To Kanuri fa?
Kanuri kuma ainihin ruwa ɗin nan wanda ya hada Bahar Nil ɗin nan, Sahara din na gabari yanzu ya zama Sahara din duk ruwa ne. Kuma Larabawa ne lokacin da suka zo da sunan za su musuluntar, amma kuma suka ga cewa tarihin nan ya riga na suka ce ai su gabaɗayansu annuri na haske ne, gabaɗayansu musulmai ne. Za ka ji a cikin Kur'ani wanda za a nuna musu daga duhu zuwa annuri, mina zulumati ila nur din da kaka ji, to waɗannan dukkan su kamar haske ne. Kan nuri ka na ka tamthil ne da turanci ana cewa simile na misali, su gabadiyan su haske ne, haske na ibada.
To wane ne sarki na farko a masarautar Borno kenan?
Sarkin farko ɗin nan masarauta ɗin nan ba za a iya sani ba, domin masarautun gaba da sun kasu gida uku ga zamanin Annabi Musa ɗin nan zuwa lokacin daular Kanem. Daga Kanem zuwa Kukawa din ma sarakuna sun kai 65. Kuma daga Kanem zuwa har Monguno da Wurno har karshensa suka na Adikwa wanda Rabi ya zo ya karɓe din ma su ma sun kai 55. Daga lokacin da Turawa suka shigo an raba Dikwa din gida biyu, Borno din na gida biyu, wato Jamus da kuma English, Turanci Ingila. Za mu nada sarki na Dikwa din aka kai shi ɓangare na Turancin Ingila. Sannan kuma an nada wani a Dikwa ya zauna. Lokacin ba wani sarki sai na sarkin Dikwa ɗin nan.
To a ina aka fara kafa masarautar Borno?
Masarautar Borno ainihin ta Kukawa ne daga Gazargamu. Ainihin Kanem Borno ne, Kanem da Borno ne. Kanem yanzu aka yanka ta, ta zama gefe na Chadi ne. Turawa ne suka yanka lokacin suka hadu 1884 suka guntule domin sun ga masarautar girmanta da karfinta da tsarinta suka yayyanke su. Kanem yanzu ta koma gefen Chadi, Borno kuma ta koma yammacin tafkin Chadi suna ma Borno.
To sai kuma tambaya ta gaba wadda ta fito daga Comrade Bashir Buhari, duk da cewa bai sanar da cikakken adireshin shi ba, ya nemi a mishi ƙarin bayani kan cutar zangai da ake ɗauka daga dabbobi. Na tuntuɓi Dr. Muhammad Lawali Musa, malami yanzu haka a jami'a King Saud da ke birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, kuma mai horarwa a jami'ar Walden a Minnesota a Amurka.
Rabies ko abin da ake cewa da Faransanci rage, Hausa mu ce zangai. Ciwo ne wanda ake samu zalla a wajen dabbobi. Turanci a likitance mukan ce viral infection. Virus ne na family na Rhabdoviridae yake sanya shi, kuma akan same shi a yawun dabbobi. Kan iya zamana karnuka, yakan iya zamana musace mage. Kuma yanda wani yakan iya same shi shine lokacin da dabbar da take da wannan ciwo ta cije shi, ko kuma yawun wannan dabba ya taɓa ciwon ko wani wuri wanda ke buɗe ga ɗan adam, to yakan iya kamu da wannan ciwo. Yana daga cikin ciwon da muke ce ma zoonotic disease kenan. Kamar ciwon da ɗan adam yakan iya samu daga wajen dabba. Amma abin da yake nan shine ɗan adam baya iya sanya ma wani ɗan adam shi.
Dokta, ta wace irin hanya ce ɗan adam zai iya kamuwa da cutar zangai da kuma yadda ake ganewa ya kamu da ita?
A lokacin da dabba wadda take da wannan ciwo na zangai, a ce karen zangai ya ciji mutum, ko kuma yawun wannan kare sun taɓa wani ƙurji na mutum, kamar a ce yawun karen sun taɓa wuri wanda ke buɗe a jikin mutum kamar ciwo haka, to yakan iya kamu da wannan ciwo. To kuma abin da zai faru shine cikin 'yan lokaci kamar sati 1 zuwa sati 2 zuwa sati 3, Mutum zai fara jin wani abu kamar majina haka, kamar mura, ciwon kai, kasala, masassara da sauransu. Ita ƙwayar cutar tana ƙara ƙamari cikin jikin mutum ta je ga ƙwaƙwalwa, inda mutum zai fara rashin natsuwa, ɓacin rai da ganin abubuwa waɗanda ba su da mahimmanci, waɗanda ba su nan. Kuma abin ya ci gaba sai ya zamana kamar ruwa na sha mutum yana tsoron su, ba ya son ya ga ruwa, daga ya ga ruwa sai hankali ya tashi, ko kuma iska ma haka duka sai ya tada mutum hankali sosai. Lokacin da abin kuma ya kai irin wannan matsayi, aksari mara lahiya zai yi wuya a ce ya warke. Bincike ya nuna duk zalla wanda ya kai irin wannan matsayi ba wani maganin da ake iya mashi. Binciken kimiyya ya nuna kusan an mutum 100 aka ɗauka wanda suka shiga wannan hali, wataƙila biyar ko ƙasa ga haka ne za su rayu. Duk zalla wannan ciwo zai yi ajalinsu har an ya kai wannan matsayi. Amman kuma ko da haka bincike ya nuna ɗan adam wasu abun ba zai kai su inda za su yi rashin rayuwarsu ba, amman kan iya a samu wani akasi, wani ɓangare na aikin jiki yakan iya taɓo.
Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka na hana yaɗuwar wannan cuta a cikin jama'a?
Shine a killace karnuka, kuma wanda suke da karnuka su kai su wajen likitocin dabbobi su masu alluran rigakafi. Kuma kare wanda ba a da tabbas, wanda ba sananne ba, ko yara ne su bar wasa da shi. Haka kuma wanda zai yi balaguro ko zai je gari wata ƙasa inda irin wannan ciwo akwai shi, shine ya ɗauki allurar rigakafi dan akwai allurar rigakafi da ake. Kuma likitocin dabbobi wanda suke aiki da dabbobi ko da yaushe su ma ya zamana suna ɗaukar wannan allura ta rigakafi lokaci zuwa lokaci.
Idan aka samu yanayi na irin ta faru ta ƙare, wato karen zanga ya ciji ɗan adam, me ya kamata a yi?
Lokacin duk da kare mai zangai ya ciji ɗan adam, akwai abin da ake ce ma da turanci post exposure prophylaxis, kama matakai bayan karen ya ciji mutum kenan. Su kuma waɗannan matakai ne wanda ya kamata a yi daga lokacin da kare ya ciji mutum. Shawarar da muke ba da shi ne ko yana da cutar zangai ko baya da cutar zangai ya kamata a yi ta. To su kuma waɗannan matakai su ne me? Su ne lokacin da karen ya ciji mutum, daga ya ciji mutum kar a ɗauki lokaci, a bari ƙwayar cuta ta kai ga ƙwaƙwalwa, sai a je a wanke wuri, a je likita a wanke wuri. Kuma akwai allura wadda ake ce ma human rabies vaccine da kuma rabies immunoglobulin, wanda allurai ne wanda suna da abin da zai ba da garkuwa ya yi faɗa da ita ƙwayar cutar ya hana ta ta kai ga ƙwaƙwalwa kenan. Bayan haka akwai kamar su tetanus vaccine da sauransu da ake iya a ma ɗan adam, wanda in aka yi haka ɗin ana sa ran ƙwayar cutar ba za ta yi nasarar kai ga ƙwaƙwalwar mutum ba har ta yi illa. Shi dai abin da ya kamata a nan shine kawai yanda ake cewa rigakafi ya fi magani. Kenan wanda ya san da zai je inda ke akwai irin wannan cuta sai a mashi allurar rigakafi. Wanda suke aiki da dabbobi su yi allurar rigakafi, kuma kiyayi wasa da dabbobi wanda aka sani da wanda ba a sani ba, balle kuma waɗanda ma ba a sani ba.
Masu sauraro, duka duka abin da ya sauya kenan a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, ni Abda Halilu na shirya kuma na gabatar nake cewa da ku mu futa lafiya, sai kuma wani sabon jikon.
To a gaida Abdu Halilu da shirin filin amsoshin takardunku. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 8 ne a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a duk lokacin da ake buƙata. To yanzu kuma sai filin gane mini hanya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce har yanzu yana nan akan matsayarsa ta cewa ba zai sulhu da 'yan fashin daji ba, saboda yadda suka ga yadda 'yan bindigan suka ki mutunta alkawuran da suka ɗauka a baya. Ya ce duk da haka ƙofa a buɗe take ga 'yan fashin dajin da ke neman hanyar da za su dawo su rungumi zaman lafiya ta hanyar miƙa wuya su kuma dawo da makamansu ga hukuma. Yayin zantawarsa da Khalifa Shehu Dokaji, gwamnan Zamfaran ya taɓo batutuwa da dama, ciki har da ƙudurin gyaran dokar haraji na shugaba Bola Tinubu da rikicin jam'iyyarsa ta PDP. Ga yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Kan maganar tsaro, yanda a da kullum za ka ji an ce maka an kashe mutum 200, an kashe mutum 300, an kwashe mutane kaza da sauransu. A yanzu alhamdulillah muna samun sauƙi, ba ma samun irin wannan hare-hare da kashe-kashe Da ɗauke-ɗauke da ake yi saboda irin mahimmancin da muka ba tsaro a wannan gwamnati.
Duk da cewar har yanzu ana ci gaba da ɗaukar mutane har da ma dasa nakiyoyi da aka ga 'yan bindigar sun bullo da shi.
Ito kasan yanda abubuwan suke, kana naka Allah na nashi, duk wannan bai sa mun tsorata ba. Yes, a wurare wajejen fannin Ɗan Sadau mun samu wannan ta'addanci da aka yi na bom.
Har yanzu fa ana samun jawabai masu cin karo da juna daga jami'an tsaro, su da suke cewa Lakurawa ne, yayin da wasu daga cikin mazauna yankin da lamarin ke faruwa ke cewa wannan salo ne na Dogo Gide. Kai a ganin ka su wane ne suke dasa waɗannan nakiyoyi?
Eto, da farko mun ji haka, amma kuma daga baya an karyata wannan labari akan cewa ba su ne suka yi ba. Amma har yanzu muna nan muna bincike don mu tabbatar da gaskiyar magana.
Kenan har yanzu kana nan kan bakar kai da takwaranka na jihar Katsina da kuka ɗauka na cewar ba za ku amince da sasanci da 'yan bindigar nan ba?
Ina nan kan bakana na maganan babu sulhu, kuma gwamnan Katsina shi ma yana da wannan ra'ayi irin nawa. Da an yi sulhu daban-daban, ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, kuma abin duk ba a cimma abin da ake so ba. Saboda haka in ma har ana maganan sulhu, to dole ne a zauna a yi ƙwaƙƙwaran bincike, a yi yarjejeniya daban-daban wanda kar ya zamanto abubuwan da suka faru da kuma sun zo sun ci gaba da faruwa.
Amma idan suka buƙaci sulhun, za ku amince?
Eto, idan suna so a yi sulhu, kowa ya zo ya aje makaman shi. To in muka haka, to watakila za mu iya zauna mu fara tunanin menene ya kamata a yi.
In aka kwana batun fara aiwatar da wannan mafi ƙarancin albashi na 70,000?
Akwai kwamiti da muka sa wanda sakataren gwamnati yana ciki, a mataimakin gwamna yana ciki, head of service da makamantansu duk sun zauna da 'yan Labour kuma sun tattauna, kuma mun sa kwamiti su duba yiwuwar wannan abu da kuma matsalolin da muke fuskanta na lambar ma'aikata da muke da shi a Zamfara, wanda kowanne sai an gama tantance shi mu tabbatar da cewa eh, wa'annan ma'aikatan namu ne kafin mu aiwatar da wannan abu.
Ba kwa ganin cewa jan kafar zai sa a ci gaba da yi muku zargin kamar ba za ku iya biyan mafi ƙarancin albashin ba, shi sa kuke ta jan kafa?
Wato abu ne wanda yake son tsari, kuma abu ne wanda ake so in an fara a ɗore. Saboda haka dole sai an yi dogon tunani, an tantance kowa da kowa, mun san su waye ne ma'aikatanmu kafin mu fara aiwatar da wannan mafi ƙarancin albashi a jihar Zamfara. Su 'yan Labour sun amince don sun san cewa mune musu adalci.
Wani batu da ke ci gaba da ɗaukar hankali shine batun sabuwar dokar haraji ta VAT a Najeriya, wadda ta haifar da cece kuce a ƙasar. Kai menene matsayarka?
Ai ra'ayina kamar yadda na faɗa shine akan cewa ba mu yadda da wannan al'amari ba. Abu ne wanda yake dole shi ma a zauna a tantance don mu san meye illar shi, meye abin da ke da kyau a cikin shi, kuma yana nan akan wannan batu.
Takamaimai me ku 'yan arewa kuke fargaba ne haka da yasa kuke nuna adawa da wannan kuduri, har ma da zargi da kuke cewar zai fifita yankin kudanci?
A matsayina na wanda ya san fannin shiga da fita da lamarin kuɗi, na san irin illar da abin da zai mana. Saboda haka shi yasa muka ce ba mu yadda ba. Kuma idan aka bar shi haka, za mu iya waye gari yau a ce arewa ma albashin ba za mu iya biyan shi ba.
To bari mu ɗan taɓa batun rikicin da jam'iyyar ku ke fama da shi ta PDP. Wannan rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar nan taku. Me kake ganin ya haifar da gazawa wajen kawo ƙarshen wannan matsala?
Wato na farko dai ita siyasa haka ta gada. Babu wani fati a Najeriya wanda bai da irin wannan matsaloli da suke fuskanta. Wanda yake a yanzu haka PDP ma da wannan matsaloli, amma ina tabbatar maka abu ne na cikin gida, kuma muna nan za mu warware duk wani matsala da muke fuskanta a wannan jam'iyya tamu insha Allah don ci gaban al'umma.
Najeriya baki ɗaya.
Wasu daga cikin dattawan jam'iyyar ku na cewa APC na da hannu a rikicin da take fama da shi. Shin kai ka gamsu da hakan?
Eh to, komi mai yiwuwa ne. Zai yiwuwa haka ne, zai yiwuwa ko ba haka ba ne. Amma dai muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun warware duk wata matsala a wannan jam'iyya tamu mai ɗumbin albarka.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare kenan a tattaunawarsa da Khalifa Shehu Dokaji. To duka duka ƙarshen shirin kenan, a gaida Lawal Nuhu Suleiman da kuma gaida sauran abokan aiki. Ba da masu Abdulkadir Muktar ke fatan mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.